Ga wata ustaziya natsatsiya kamila kuwa?
Ka duk faɗin unguwar nan ba a yi tantiriya irin wannan yarinya.
Ko kenan ba ku da abin yi sai ku zauna a bakin layi kuna zagin 'ya'yan mutane?
A kullum idan gari ya waye, na san akwai waɗanda suke zuwa ƙofar gidan nan suna zaman jiran ki domin su zo su ɗauke ki ku fita yawo.
Amma kin san ba talauci ba ne ko rashin gata yake sa mace take shiga bariki ko?
To me dalilin da yasa kike so lalle lalle sai kin zubar mana da mutunci?
Son abin duniya da rashin tarbiyya duk ba dalilin da yasa suka zama karuwa kenan.
Ni fa kawai ina jin daɗin rayuwata ne da muke yi tare da ku.
So kike ki zubar mun da mutunci a unguwa a daina gani na da mutunci?
Gaskiya Malam Muntari, abin da kai ma yarinyar nan baka kyauta ba.
Umma, yaran nan ne fa, dan gidan Malam Hassan. Kawai duk sanda na wuce sai yaran nan su dinga zagi na.
Allah ya kawo miji na gari.
Wai yarinyar da ko taya matalin bata kai ki kadawa a kwalta ba, wai amma shi ne da yake shi miji na garin Allah baya son sa ko? Kawai sai ya haɗa ku.
Haka suke so idan kika biye musu su ci mutuncin ki su wulaƙanta ki.
Ai wallahi ba su isa su wulaƙanta ni ba a cikin garin nan.
Abin da ya kawo ni wurin ki, na zo ne in shaida miki cewa ina son ki.
Ni karuwa ce.
Karuwa fa tana nufin macen da maza suke ɗaukan ta su yi lalata da ita su biya ta kuɗi.
Ni ma haka nake nufi.
Tana nufin fa macen da ba ta da mutunci a idon mutane kwata-kwata.
Ba kai kuskure ba.
Wacce take iya zuwa ta yawo duk inda ta ga dama ko ta yawon dandi.
Haka nake nufi. Kuma ni ma ina shaye-shaye. Babu abin da bana sha.
Amma yaro, ka san cewa in ka aure yarinyar nan za ta ɓata maka zuri'a?
To ai babu, ni abin da na fi so kenan. So nake zuri'ar mu gabaki ɗaya ta lalace.
To ba za ka aure ta.
Haƙuri zami, saboda duk abin da ya kamata a ce iyaye sun yi don ganin cewa yara sun taso a shirye. Ba abin da ba mu mata ba, sai dai mu yi ta mata addu'a.
Wannan 'yar iskan yarinyar yadda ta cire ciki ɗai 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 har so biyar.
Shida ne.
Akwai mata da yawa lalatattu, kowa zagin su yake yi, ba wanda yake iya kiransu ya tambaye su me yasa suka bari rayuwarsu ta lalace.
To ai ni mutunci na ya daɗe da zubewa. Kai ne zaka dawo min da mutuncin?
Ka gaggauta nesanta kanka da ita, domin in dai ina raye babu kai ba wannan yarinya.
Haka kazalika, ni ma ban amince ka aure ta ba, kuma ba da yawuna ba.
Subhanallahi. Wace ce ba?
Yarka ce Dija, Allah ya mata rasuwa.
A ina abin ya faru?
A wani hotel ne, wani saurayinta ne ake tunanin ya zo ya kwakwale mata idanu.
Sakacina, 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 sakacina. Sakacina, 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 sakacina.
Akwai mutane da dama da suke wucewa, amma da yawa daga cikinsu ba su kai mizanin da ya kamata a ce an kalle su. Domin haskenku da yanayin tsarin murmushinku tamkar hasken fitila ne a cikin duhun damina. Au, da Allah kuma afuwa, na manta ban nemi aminci ba, na fara zuba. Amincin Allah ya tabbata a gare ku idan har kuka bani kyautan murmushi. Albarka mai yawa ta lulluɓe ku idan har kuka bani daman jin muryar ku.
Kai ko bawan Allah, kamar an aiko ka?
Ni ma dai haka na gani.
Aiko ni aka yi, kuma an tabbatar min da cewa idan har na zo za mu fahimci juna ni da ku.
Wane ne ya aiko ka?
To da alamun dai na ga zaka daɗin fira. Na fahimci dai akwai magana a bakinka. Ɗan matso kusa, ita inda za mu ji daɗin magana.
Allah ya matso inuwa ko? To ba zai matsu ba. Na ce miki ba zai matsu ba.
Malama, wace ce ke?
Jira kake sai na tsaya ina bata ansa? Dan Allah mu tafi kafin raina ya ɓaci.
Ya na ganki a fusace? Dama baki shirya ba?
Wace ce ita wurinka?
Matata ce. Ku haƙuri don Allah. Dama wani ɗan gasa muka yi, kuma halamu sun nuna cewa na ci galaba a kanta.
Da fim.
Sakacina, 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 sakacina.
Ni wallahi dariyar nan naka ya ishe na haka nan, ya isa mana.
Kin san ba za ki iya ba kika ƙirƙiro wannan wasan? Kin san ba za ki iya controlling kishin ki ba. Ce kuma ba da mami.
To ai gayen da na haɗu da shi ne a gurin ɗan gargajiya ne, gaba ɗaya shi ne ya sarar min da gwiwa. Kuma ka san wani abu? Ni fa tunanin da na yi ma, ko da a ce na ci nasara, ba da wani amfani. Amma kai ko in kai nasara za ka iya dacewa.
Tun farko fa na faɗa miki. Kika ce aiki da abin da namiji zai yi mace za ta yi.
To ai har yanzu ina nan akan makana. Abin da namiji ya yi, mace ma za ta iya yin shi.
To tun da haka ne bari mu koma sai a sake.
A'a, ban da wannan.
Ai ho. Ni malama a sakan kuɗi na.
Sa account. Wai yanzu da gaske kake wannan kuɗin ba za ka dawo min da su ba?
Kina so in dawo miki da su ne?
Ƙwarai da gaske, in za ka dawo da su kuma har da riba.
Gaskiyan haka ne, ke son kuɗin ki ma daban. Yau wai ya maganar tafiyan ku yana nan kuwa?
Yawwa, ka ma tuna min. Banda maganar tafiyan ma akwai wata magana.
To ina sauraron ki.
Ka san ƙawar nan tawa Ilham Nasir?
Wallahi ban san ta ba, ko kuma na san ta na manta ta.
Kana ganin ta ma za ka gane ta. Ta gama makaranta, sai yanzu ta gama. Har ta je NYSC ma, kuma ta gama zaman camp. To, tana so ta zo gidan nan ta yi sati 2, amma ta ce zuwa gobe za ta zo ta nemi alfarma a wajenka.
A to da farko dai ina taya ta murna, sannan wace irin alfarma za ta zo nema?
To, nan fa ɗaya shi ne ban sani ba, amma dai na san ta zo za ka ji daga bakinta.
Ba damuwa. Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana zuwan ta lafiya.
Amin. In turo akan number ne?
Eh, kina da kin san ina da Habib Bank? Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka ne.
A cikin zaman jiranka akwai tarin abubuwa da yawan masu sa farin ciki. Duk da dai ina ƙosawa na ga ka dawo gurina, mijina.
Tunanin kina gida da kyakkyawan yanayi da kuma ingantacciyar kwalliya, kuma duk wannan kin yi shi ne domin. Duk abin da nake yi sai nake jin wata ƙugiya tana janyo ni ta min iso zuwa gare ki domin in ga wannan kyakkyawan kwalliyar naki, kuma na tabbata kin yi ne domin.
Sannu da zuwa.
Yawwa, barka dai. Tare muke fa da Bashir.
Dan Allah, yana ina to?
Yana waje, kawai dai cewa na yi ya ɗan jira ni. Ina so in sauri in zo in ga wannan kwalliyar taki, ba na so a ce shi ma mun gani a tare ko kuma ya riga ya fara gani.
To ai ko da duk mutanen da suke cikin duniyar nan za su taru suna kallo na, tamkar dutse ne a cikin madubi. Kaga ku babu halin ɗauka. Ni ɗin taka ce kai kai kaɗai.
Haka ne, bari in je in shigo da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawa, Hajiya Jauhar.
Na'am, ya aikin?
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya sa ni bai ce maka ni ce na ce ka tsaya ka jira a waje ba.
Ni babu wanda zan goyi baya a cikin ku in ji kunya. Bakin ku ɗaya.
Sai wannan ma nasara ce da aka gano cewa bakin mu ɗaya.
Ba matsala, ni ma saura kaɗan in shiga daga ciki.
Allah. To ai barkacin gaya maka. Da kai auren yanzu da kaka yi, hakan dai ba zai canza lissafin cewa mun riga ka shiga daga ciki ba.
Gaskiya ne.
To haka ne wallahi, yau dai da yake daga wurin mitin muke a gajiye. Kan an tashi dai da kamar za a ci abinci ma na ce kai, bari dai mu zo gida mu ci abinci.
To, ai da ku kun tsaya kun ci abincin ku a can.
Ban gane ba. Ba shirya abincin da ni ba ne?
Ba haka take nufi ba. Tana nufin dai kawai ba ta yi girki ba. Wannan shine magana.
Yanzu ka gane ko? Ayan gaya maka ni ma yau ɗan taɓa ka lashe kawai ne amfani da shi. Fruits na sha, ka gani ai. Kawai yau ji na yi ba na jin shiga kicin gabaki ɗaya.
To, ai shi kenan.
Amma dai ai da kin sani kin gaya min a waya.
Hakim. Kaman faɗa kake min, kaman ka yi fushi.
Eh to ai dole zan ji ba.
Kaga, Hakim. Je kallon matarka ta yi fushi. Karka da je ka je ka.
Yaya ba mu gama magana ba kawai za ki taho ki ƙyale ni?
Haba sweetheart. Na ɓata kusan how many hours ina maka kwalliya tun rana fa abin da nake yi kenan. Amma daga zuwa ta kan maganan abinci duk baka ga abin da ne maka ba.
Wa ya ce miki ban ga abin da kika yi ba? Yanzu haka yadda kike zaune a gabana babu abin da nake gani sai matuƙar kyawun da yake shimfiɗa kan fuskarki. Amma me yasa baki gaya min ba tun wuri?
Ni ma zuwa min yayi, ka fahimce ni. Ni ma ban sani da wuri ba. Amma sai wani ɗan ƙaramin abin ne zai ɓata maka rai.
Ah, it's okay. Shikenan.
Ni dai na tabbatar na fi ƙarfin girki a wurinka. Ni dai na tabbatar so da ƙaunar da nake maka ba zai bari wani girki ya hana mu zaman lafiya ba.
Haka ne, ha to yanzu bari in je in siyo abinci.
Me za ka siyo?
Fried rice zan siyo ne.
Kar ka siyo fried rice.
Me zan siya?
Ka siyo chips.
Wato duk wannan ƙaryar ashe ke ma dai a hannunki. To shikenan, sai na dawo.
Sai ka dawo.
Yanzu dan zuwa za ka siyo?
Kana nufin kenan kada in siyo? Ko da tana buƙatar hakan?
Aure ba wasa ba ne ko ra'ayi.
Wani lokaci abubuwa suna canja fasali.
She's my wife. Wannan gidan gidanta ne. Aure kuma, ko in ce zaman aure duniyarta ne. Rayuwar da muka tsara ne da ita tana cike da fasalin fahimta tsakanina da ita. Ba na so in yi wani abu ta dinga ji a ranta cewa na takura mata ko na yi mata saɓanin abin da muka alƙawari da ita.
Duk abin da ka lissafo haka yake a cikin aure, duk da ban taɓa yi ba. Amma akwai wani aiki da hankali ne kaɗai yake gane shi. Sabo turken wawa aka ce. Ka koyi sadaukar da wasu abubuwa a rayuwanka, ko da wata rana rayuwa ta kai ka ajin da baka san shi ba a makarantar duniya.
Yanzu babana, me kake so ka ce?
Ba ina nufin kada ka bi ra'ayinta akan abin da take so ba. Amma dai kar ka kuskura ka riƙa barwa mace ragamar wasu abubuwa na rayuwa gaba ɗaya.
Mu je to, ina sauraron ka.
Na tabbatar Bashir ya yi maka magana akan rashin girkin da bai ci ba ko?
Idan ma ya mun, na riga na manta. Ki ɗauka kawai kamar ba a yi ba.
Kai miji ne na gari, ka san wani abu?
A'a, sai kin faɗa.
Ina so na faɗa maka wata magana. Kuma ina so ka yarda ba wani dalili ne yasa na faɗa ba. Kawai umarni ne daga zuciyana.
Wato duk kalmar da za ta fito daga bakinki, kunnuwa na a ɗage suke su ji su, saboda na tabbata abu ne da za su faranta min rayuwa.
Hakim, among millions of women, they will pray to have a man like you as a husband. You understand life, you know what is right, and you also recognize what must be done. I feel you between my life and death. I feel you as deeply as my own soul. Ina da dalilin da zai sa in so ka so mai ƙarfi a cikin zuciyana. Abin da nake faɗa kullum shi zan ci gaba da maimaitawa. Ina son ka sosai mijina.
Idan so karatu ne, to ina ga ya kamata zuwa yanzu a ce na haddace kowane littafi in dai akwai maganar soyayya a cikinsa. Haka zalika, ya kamata a ce na san sunnoni da farillan soyayya musamman a zamantakewar rayuwar aurenmu.
Hakim, dan Allah kar ka bari a ƙwace mana wannan fahimtar da yake tsakanina da kai.
Ba zan taɓa bari ba. Ina fata ke ma kuma kada ki gajiya a irin ƙoƙarin da kike yi a ce barakar daga gefen ki ta samu asali.
To gaskiya ni kan ma na ji na ƙoshi. Dan ka cika min ciki da kalaman soyayya, zan je in kwanta.
No, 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 no. Tsaya mu ci abinci sai na tabbata kin ƙoshi. Sai ki je ki kwanta, ni na ɗan abin da zan ɗan yi kafin in shigo.
To ai ni ko ba zan ci bari, zan zauna in zuba maka ido har sai ka ci in ci naka.
Ah, to masha Allah. Daga yanzu fa suna na Shek.
Zan ci gaba da gode maka. Kai jarumi ne a wurina.
Kai gwarzo ne da ba zan yi shakkar fita filin daga in fake a bayanka ko da ana ruwan kibiyoyi ba. Da a ce ban same ka ba, zan yi asarar samun sarki da zai yi mulki daidai a masarauta. Ina alfahari da kai, ina kuma farin ciki da na same ka. Kada ka bar ni don Allah.
A dama baki bacci ba?
You know I cannot sleep without you beside me, Eko.
Ah, haka ne.
Ina bacci na farka na ji ban ji ka ba. Nan da nan baccin ya wartsake, shine na taso.
To aka yanzu ina jinki.
Magana nake so mu yi.
Okay. Ina jinki.
Ka ci gaba da aikin ka, za mu iya magana ai.
Duk wani abu da ya shafe ki, kin san ina matuƙar bashi muhimmanci. Saboda haka ina sauraron ki.
Dama mun yi waya da Ilham ne, ta ce za ta zo gobe. Shine na ce bari in zo in gaya maka.
Okay.
Amma fa na yi duk yadda zan yi saboda in ga na samu canjin guri zuwa Kano. Amma abin ya gagara saboda ka gani mace ce kamar yadda babana ya faɗa.
Gaskiya ne. Kin san fa a wannan lokacin ba kowa ba ne ma zai fahimci halin da ake ciki. Duk kuma abin da kika ga iyaye dama sun yi, suna yi ne domin kare mutunci da martaban 'ya'yansu, ko?
Haka ne.
Saboda ina da tabbacin nan ne kaɗai zan zauna cikin kwanciyar hankali, kuma na riga na faɗa wa mahaifina a gidan Jauhar zan zauna.
Amma kin san wani abu? Ni fa kin bani mamaki. Da kika ce wai kin zo neman alfarma a gurina. Ai kin fi ƙarfin duk wani alfarma da zaki zo nema a gurina ko kuma mijina. Kar ki manta lokacin da zan yi NYSC ba gidanku na zo, na zauna har na gama ba ku gaji da ni ba. Sai ke yanzu zaki ce wai kin zo neman alfarma? Haba.
Saboda mijinki ne kuma gidansa ne, sannan ke kanki a ƙarƙashinsa kike. Kuma duk inda kika ga an nemi alfarma, to ana da tabbacin idan aka zo za a samu.
To kai kaji ya kace?
To yanzu ke kina tunanin ina da wani dalili da zai sa in ce a'a ne?
Haka ne kam tabbas, shi yasa ma na zo saboda ina da tabbacin za a bani wannan dama.
To amma dai kin zo kenan ko ba za ki tafi ba?
Ai gobe ma zan fara zuwa cike wasu takardu, saboda haka na zo kenan sai kuma na gama.
To shikenan, ci abincin ki mu je in nuna miki ɗakin ki.
Ai mu je ma kawai saboda na ƙoshi.
To. Bismillah. Shigo. Kin ga inda zaki ɗan yi maneji da shi. Ina fata da ya miki.
Wani irin maneji? To idan ɗaki ya wuce wannan, wani irin ɗaki kike so a bani? Ai ni zama kusa da ke kaɗai ƙawata ma abin alfahari ne.
Kin san wani abu? Wallahi ji nake kaman wani tsoka daga jikina ne ya daɗa matsowa kusa da ni. Gaskiya na ji daɗin zuwanki sosai.
Yadda idan kin yi min laifi zan zane ki ba?
Allah. To ai bari ki jan gaya miki. Ai ko a skeli aka ɗauke ni aka ɗora ni aka ɗauke ki aka ɗora ki. Nauyi na yafi naki. Kuma idan so yake ki da ke ni ki ci abinci da kyau ki ƙara nauyi tukunna in ma kin samu daman duka na sai ki da ke ni.
Yanzu kin san me zai faru? Shiga zan yi dan watsa ruwa in kwanta in yi bacci saboda na tabbata yanzu ne kaɗai nake da lokacin da zan yi bacci kafin aiki ya zo ya haye mu.
To ai kina da isasshen lokaci da ake kwanta ki baccin ki tunda ba kya so mu zauna mu fira.
In dai hira ne ai sai kin gaji da shi, ba dai ina cikin gidan nan ba.
To ai shikenan. Allah ya sa kuma zaki bani labarin su Lubabatu.
Lubabatu mai gwalagwalai.
Bari zo in tafi.
Ya kamata dai ki wuce ki je ki kula da mijinki.
Ke, ni wallahi ba ma saboda shi zan wuce ba.
Saboda me ba za ki tafi da shi ba? Ai saboda shi ya kamata ki tafi, saboda wajen shi ya kamata ki je yanzun nan.
Ke, wannan fa bayi da damuwa. Bayi da matsala.
Kin ga bani jakata ki wuce wajen mijinki saboda rashin damuwarsa ba matsala ba ce a nan gurin.
Ki rabu da ni da Allah, in na biye miki ba zan wuce ba.
Ta.
A'a. Na ɗauka ka fita ai.
Ta yaya zan fita bayan kin san cewa ina jiran fitowanki? Ban san inda aka ajiye jakan ba ai ko?
Tabɗi. Ka manta na sa maka jakanka a mota tun ɗazu?
Au. To ai ban sani ba. Ni zaman jiran jakan nake yi nan ai. Shikenan. Bari in tafi, ina da aikin da ya kamata a ce na yi sauri na yi.
To shikenan sai ka dawo, ni ma ina da aikin da zan yi a sama.
To, sarkin aiki. Sai na dawo.
Lafiya na ga kin tsaya kin wani sake baki kina ta kallon falon sai ka ce wata baƙuwa?
Wallahi daɗi na ji in gaya miki. Kin yi min abin da ya kamata a ce ni ce na yi. Gaskiya na ji daɗi sosai, dole in gode miki.
Wallahi kina sake gode min sai na ɓata miki rai.
Daga godiya malama sai cibi ya zama ƙari.
Kin ga riƙe wannan. To mu ci gaba da gogewa tare.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Ga abinci nan ta ce a yi maka magana idan ka shigo.
Tana ina?
Tana ɗaki.
Yaya kuma daga dawowa na za ki tafi sai ka ce wacce aka kora?
Ai na ga ka dawo kana buƙatar lokaci ka ci abinci ne, kada in takura ka.
Ba damuwa. Dan wani na zaune ina cin abinci ni ba sabon abu ne ko takura a gare ni.
Ai kaga kamar ni bana iya cin abinci idan akwai wani a wajen. Sai in ga kamar kai ma haka ne, kawai dai kawai ci za ka mu.
Wallahi fa an gaya muku. Ku dai ku bari kawai, ai baya nan yayi tafiya. Sorry, ku ɗan jira ni, mai gidana ya dawo. Sanda zuwa.
Yauwa, barka dai, ya gidan?
Gida lafiya ƙalau, yana nan normal kamar yadda aka saba. Amma ka ci abinci kuwa?
Eh, ai shi yasa dai yanayin da na shigo gidan naga an ƙawata abinci, na ce dai da wuya idan ke ce kika yi.
Kai ma ka san ba ni bace. Kai ma ka san yana ɗaya daga cikin abin da yake wahalar da ni dafa abinci. Wallahi Ilham ce fa. Tun da ta zo ta kama wannan aikin, in gaya maka nayi nayi na hana ta, amma ta ƙi ji, shi yasa ni ma na bar ta.
A gwanda da kika barta ta yi, saboda yin wani abin ya fi mata kan a ce haka nan take zaune ba ta kuma.
Eh wallahi, shi yasa nake son ta, tana da hankali sosai. Kaf cikin ƙawaye na fa in gaya maka ta fi sa hankali da natsuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa hankali na ma ya kwanta, na ce kawai ta zo mu zauna ɗin.
Ah, to in dai haka ne, mu tashi ki je ki raka ni in ci abinci.
Kai sweetheart, baka ga ina video call ba ne? Kuma fa saboda kai na katse na ce su jira ni ina zuwa.
Idan muna tare, na fi zagewa in ci abinci. Lokuta da dama tare muke cin abinci.
To ai kaga shi yasa tun ɗazu ne maka text. Na ce kar ka tsaya a restaurant, ka dawo gida akwai abinci ka ci. Hakan yana nufin ni ma na ci abinci. Kaga ai bai kamata na bata ita kaɗai ta ci abinci ba ko? Duk da ita ma tana ta mita ta ce in jira ka, in jira ka, to amma kuma yunwa nake ji, shi yasa na ci abinci.
Well, it's okay.
Thank you, sweetheart. Shi yasa nake son ka, kana da ganewa.
Ƙwarai kuwa.
Sakacina, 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 sakacina.
Yanke bidiyon nan.
Kamar ya in yanke bidiyo?
Me kike yi a nan?
Ban gane me nake yi ba, me kika ga ina yi?
Shirme.
Wani irin shirme? Kika san me nake yi? Kika san muhimmancin da yake da shi?
Duk muhimmancinsa in dai zai hana ki zuwa ki hidimar mijinki. Sunansa shirme.
Ilham, bari in fahimtar da ke abin da naga kamar baki fahimta ba. Ni fa da mijina Hakim mun fahimci junanmu sosai. Duk abin da kika ga na yi masa, abin da already ya saba da shi ne, kuma ni ma na saba da shi. Ko da kuwa a ce a gurin wasu ba daidai ba ne, mu mun fahimci junanmu, a haka muke rayuwarmu kuma daidai muke yi.
Kuma ko da hakan yana nufin yana buƙatar ki, kawai dai ya kasa miki magana ne?
Idan ya kasa yin mun magana, ki ma kuma bai miki magana ba, sai ki ɗauki hakan a matsayin abin da bai shafe ki ba.
Haka kike gani?
Ai ba haka nake gani ba, haka abin yake.
Jauhar, idan dai namiji ne, ba za ki taɓa fahimtar abin da nake nufi ba.
Haka kazalika, in dai mijina ne Hakim, Ba za ki taɓa gane yadda yake ba, saboda na san shi fiye da yadda kika san shi.
Ai duk abin da kika faɗa akan saka ne, tunda ni ban ma san shi ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina kwana?
Lafiya kalau, ki haƙuri. Afuwan, kin gani da sassafe a kicin ko?
Eh, wani abun ne kake so a baka?
Eh wallahi, wai dama ina so in ɗan samu koda ruwan zafi ne in sa a cikina kafin in fita.
To ba damuwa, ai sai in kawo maka, kuma ma sai ka tsaya ka ci abinci ai tunda an gama.
Eh, da yake kin san ni da safe ba wani son abu nake mai nauyi ba. Iya ruwan zafin ma yana ga ya wadatar insha Allah.
Ok, to shikenan, zan kawo maka.
Na gode sosai.
Ba komai.
Love, yanzu haka zan fita ba tare da na ci komai ba. Haka fa jiya na kwana babu abin da na ci.
To ai shi yasa na ce maka mu tashi mu je restaurant mu je mu ci abinci. Amma ka ce ba za ka iya ba, ka gaji. Kaga ba laifina ba ne.
To ai da kin gaya min cewa baki komai din ba ne, ina ganin da ƙila na ci abinci ko na wani abu a waje.
Sweetheart, ba fa kai kaɗai ne baka ci abincin nan ba, dukanmu ne. Shi yasa na so dukanmu mu tashi mu tafi mu je mu ci, amma ka ce ka gaji.
To, yanzu da kin kafe haka zan fita ko ɗan ruwan zafi ba zan samu in saka a ciki.
Ka yi haƙuri mana.
Well, it's okay. Shikenan, ni zan tafi.
Sai ka dawo.
Sakacina, sakacina.
Sorry dan Allah, na ga ya ɗan kamata ne a ce ka haɗa da kwai, shi yasa ka ga na daɗe ban fito ba. Hope dai kana ci.
Ƙwarai ma kuwa, domin shi ne favorite ɗina a breakfast. Thank you so very much.
You're welcome.
Yaushe ne za ki fara zuwa makarantar da kika ce?
Ai yau zan ma fara zuwa, kawai dai na bari ne idan na gama haɗa breakfast, idan ya so sai in tafi.
Masha Allah.
Sweetheart, to ka rage mata hanya mana kawai. Ko?
Eh, haka ne. Sai ta yi maza ta shirya kafin nan na kammala breakfast ɗina, sai mu fita gaba ɗaya.
Ya ke ta faman sauri ne ya kawai. Sai ka ce wata wanda za ta je makarantar da ake dukan latti?
Yanzu ki dan Allah ya dace a ce in aje mutum yana jira na kuma in zauna ina abu a hankali, ba zan je mu fita ba?
Baki san Hakim ba ne. Shi fa duk bai damu da irin wa'innan abubuwan ba, ba da matsala.
Bai kamata dai a riƙa amfani da fahimtar mutum ana yin abin da bai dace ba.
Kin ga, shi fa wannan mutumin da kike gani bai da damuwa. Ke ce kike jujjuya abu kike ganin kaman an yi wannan an yi ba daidai ba, an yi wannan an yi daidai.
Dan Allah tashi mu wuce.
Mu je.
An fito?
Mun fito. Ka ganta nan tun ɗazu take ta sauri ta hana kanta sakat wai saboda ka taɓa ta ma lokaci.
Ikon Allah. Ai da kin faɗa mata me na sauri, ki komanki a natse, ba wani abin damuwa ba ne.
Duk da haka dai watakila saboda ni bana son jira ne sai nake jin ba daɗi.
Na gaya mata ai bata gamsu ba. Shikenan, tunda kin fito ku je, Allah ya sauke ku lafiya.
Amin ya Allah.
Sweetheart, sai kun dawo.
Na gode love. Bye bye.
Bye.
Jauhar, wannan wani irin rashin hankali ne? Mijinki zai fita kina zaune kina ce mai sai an jima sai ya dawo?
Kai Ilham. Gaskiya kina ɗora wa kanki abubuwa da yawa da ba su dame ki ba. Na gaya miki mutumin nan ba haka yake ba, shi fa duk bai damu da waɗannan abubuwan ba.
Kin ga Allah tashi mu je. Allah kina buƙatar lecture sosai.
Ai na ɗauka tun ma riga kin koma cikin ɗaki.
An ce wai sai na rako ka.
Sai ka ce wani ƙaramin yaro wanda zai ɓace?
To, ta yana gani? Kin dai ji ku?
Ni dai duk da haka na fi gane in ga kin rako shi har waje kin rako ni wajen shi. Haka na fi ganewa.
Ki ce dai in rako ki, amma ba ki ce in rako shi ba.
Duk yadda kika ce.
To shikenan, sai kun dawo.
To masha Allah.
Ta sai mun dawo.
Okay.
Sakaci na, sakaci na. Sakaci na, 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 sakaci na.
Wato karatu da aure suna ɗaya daga cikin manyan dalilan da suke ɗauke mutum daga duniyarsa zuwa wata duniya.
Sai kuma aiki.
Eh, haka ne. Ya kike fama da bakon wuri?
Ai dalilin rayuwa a gurin ne abin dubawa, ba wai rayuwa a gurin ba. Idan da haka nan ne ma babu abin da zan ji.
Yanayin maganganun ki ko kalaman ki sun nuna cewa kin shirya hakan kenan.
Da daɗewa ma.
Kaga wata ustaziya natsatsiya kamila kuwa?
Ka duk faɗin unguwar nan ba a yi tantiriya irin wannan yarinya.
Ko kenan ba ku da abin yi sai ku zauna a bakin layi kuna zagin 'ya'yan mutane?
A kullum idan gari ya waye, na san akwai waɗanda suke zuwa ƙofar gidan nan suna zaman jiran ki domin su zo su ɗauke ki ku fita yawo.
Amma kin san ba talauci ba ne ko rashin gata yake sa mace take shiga bariki ko?
To me dalilin da yasa kike so lallai lallai sai kin zubar mana da mutunci?
Son abin duniya da rashin tarbiyya Duk ba dalilin da yasa suka zama karuwai kenan.
Ni fa kawai ina jin daɗin rayuwata ne da muke yi tare da ku.
So kike ki zubar mun da mutunci a unguwa a daina gani na da mutunci?
Gaskiya Malam Muntari, abin da kai ma yarinyar nan baka kyauta ba.
Umma, yaran nan ne fa, dan gidan Malam Hassan. Kawai duk sanda na wuce sai yaran nan su dinga zagi na.
Allah ya kawo miji na gari. Wai yarinyar da ko taya matalin bata kai ki kadawa a kwalta ba, wai amma shi ne da yake shi miji na garin Allah baya son sa ko? Kawai sai ya haɗa ku.
Haka suke so idan kika biye musu su ci mutuncin ki su wulaƙanta ki.
Ai wallahi ba su isa su wulaƙanta ni ba a cikin garin nan.
Abin da ya kawo ni wurin ki, na zo ne in shaida miki cewa ina son ki.
Ni karuwa ce.
Karuwa fa tana nufin macen da maza suke ɗaukan ta su yi lalata da ita su biya ta kuɗi.
Ni ma haka nake nufi.
Tana nufin fa macen da ba ta da mutunci a idon mutane kwata-kwata.
Ba kai kuskure ba.
Wacce take iya zuwa ta yawo duk inda ta ga dama ko ta yawon dandi.
Haka nake nufi. Kuma ni ma ina shaye-shaye, babu abin da bana sha.
Amma yaro, ka san cewa in ka aure yarinyar nan za ta ɓata maka zuri'a?
To ai babu, ni abin da na fi so kenan. So nake zuri'ar mu gabaki ɗaya ta lalace.
To ba za ka aure ta.
Haƙuri zami, saboda duk abin da ya kamata a ce iyaye sun yi don ganin cewa yara sun taso a shirye. Ba abin da ba mu mata ba, sai dai mu yi ta mata addu'a.
Wannan 'yar iskan yarinyar yadda ta cire ciki ɗai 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 har sau biyar.
Shida ne.
Akwai mata da yawa lalatattu, kowa zagin su yake yi, ba wanda yake iya kiransu ya tambaye su me yasa suka bari rayuwarsu ta lalace.
To ai ni mutunci na ya daɗe da zubewa, kai ne zaka dawo min da mutuncin?
Ka gaggauta nesanta kanka da ita, domin in dai ina raye babu kai ba wannan yarinya.
Haka kazalika, ni ma ban amince ka aure ta ba, kuma ba da yawuna ba.
Subhanallahi.
Wace ce ba?
Yarka ce Dija, Allah ya mata rasuwa.
A ina abin ya faru?
A wani hotel ne, wani saurayinta ne ake tunanin ya zo ya kwakwale mata idanu.
Keji, keji, sakacina, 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 sakacina,